الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga cikin ikon shi da baiwar shi ya kaddare mu mun halarci wannan yini na ranar Juma'a, yini mai albarka, yinin da Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi cikin dukkan yinnai. Kuma wannan yini ina ga shi zai zamo na ƙarshe a cikin wannan shekara irinsa. Wata Juma'a ba za ta zagayo mana ba sai muna sabuwar shekara. Muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan daidai. Rayuwa da muka yi a cikin wannan shekara, Allah muna godiya gare ka, kai mana ni'imomi masu tarin yawa, Allah ka ninninka mana. Ya Allah, muna roƙonka, mun yi kusakurai masu yawa, amma cikin tausayi da rahama na Allah sai ya yafe. Allah ka yafe mana. Iyayenmu da suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Idan namu ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Malam da yake mana waɗannan karatuttuka a wannan majalisi yau, da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da samun ƙaruwa ta aure, ma ya so ya yi karatun saboda baƙi da sauransu, to bai iya ya cimma wannan burin ba, saboda baya so aikin ya tsaya. Ya ce ni na zo na faɗi kalma ɗaya ko biyu a tunatarwa na abubuwan da malamanmu suka kasance suna faɗa mana, ba don mun kai ba, sai dai kawai don biyayya. Muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan daidai. Abin da za mu faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Alhamdulillahi, ‘yan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda na faɗa, addinin Musulunci addini ne na tunatarwa. Babu wani abu sabo da wai yau zaka ce wai ka faɗa wa wani musulmi, matuƙar musulmi ne wanda ya san menene Musulunci. Musulunci a wajen Allah yana da sharaɗi guda biyu. Waɗannan sharaɗi guda biyun kuma da su kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake ba da ceton musulmi ranar tashin kiyama. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ka ji ce waɗannan sharuɗan guda biyu, duk wanda kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ba da damar a cece shi ranar kiyama, to sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Na farko, sai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah bil haƙƙi, kuma ya tabbatar da gaske yake yi. Sannan wahum ya'lamun, sai ka je makaranta ka koyi ya ake bautar Allah. Da haka duk wani musulmin da ya cika waɗannan sharaɗi biyun, to za ka same shi yana cika su. Za ka samu lallai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah da gaske, sannan kuma yana ƙoƙarin ya gaya zai je makaranta ya koyi abin da Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa. Wannan shine dalilin ma da yasa ka ga mun tara irin waɗannan wuraren. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Na haka duk lokacin da ka samu kanka irin waɗannan wuraren, ka zo ne don a sake tunatar da kai, ka zo ne don ka san waye Allah, amma a sake tunatar da kai don ka sake jajircewa. Kuma shi kaɗai ne hanyar tsira. Allah ka tsiratar da mu. Ya ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina so in tunatar da mu ne akan wata aya ta Alƙur'ani guda ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah Maɗaukakin sarki duk darajan da ya mana, dan in kana maganan daraja a bayin Allah aka kira al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to an gama daraja. Allah ya yi mana wannan baiwar, Allah mun gode maka. Kaga Allah da kanshi sai da ya faɗa mana, ba wai magana ba ce ta molanka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma a duk cikin mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Shi sa idan aka tashi a ranar tashin kiyama, bayan annabawa sun shiga aljanna, babu wata al'umma da za ta riga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shiga aljanna. Kaga kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa. Allah muna godiya gare ka. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to ku saurara ku wannan al'umma, walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, haƙiƙa mun yi wasilci ga waɗanda muka baiwa littafi a gabaninku, na Yahudawa da Nasara da ma sauran jama'ar sauran annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Wa iyyakum, da ku kanku wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene wannan wasicin?
Shine anittaqullah, dukkan ku ku ji tsoron Allah. Kowa da kowa a cikinmu ya ji tsoron Allah. Ni na ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah. Wannan wasiya ce daga Allah Maɗaukakin Sarki mahalicinmu. Allah shi ya halicce mu kuma ya ba mu umarni a tsari na wasiya cewa dukkanmu bayin Allah mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wa in takfuru, amma idan kuka kafirce, kuka yi butulci ga Allah, kuka ƙi, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lallai duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na Allah Maɗaukakin Sarki. Khalqan wa mulkan wa abidan, shi ya halice su, a ƙarƙashin mulkin Allah Maɗaukakin Sarki suke, kuma ga Allah Maɗaukakin Sarki suke yin bauta, bayin shi. Don haka in kenan muka samu taƙawa, to amfanin taƙawar zai koma zuwa gare mu ne. Idan muka ji tsoron Allah, amfanin jin tsoron Allah zai dawo zuwa gare mu ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kana Allahu ganiyan hamida, kuma Allah mawadacin sarki ne kuma godajje. Don haka jin tsoron Allah mu a matsayin bayin Allah ba zai amfani Allah ba, saboda Allah mawadaci ne, baya da wata buƙata a gare mu. Na sha ba da wannan misalin. Yanzu yau in aka samu masu ƙoƙari daga cikin wani zai ce ya yi salatin Annabi guda 1000 ko 5,000 ko 10,000, amma iya kyankyaso kawai da suke cikin gidanka baka san adadinsu ba. Su kuma Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kuɗin cizo da suke ɗakin wani bai san adadinsu ba, su ma suna yin tasbihi. Ka duba kiyashi a rami ɗaya sai ƙwaya dubu nawa su fito, kuma duk tasbihi suke yi ga Allah. Don haka da ni da kai in muka ji tsoron Allah, amfanin jin tsoron Allah zai dawo kanmu ne, ba wai zai amfani Allah ba. Ƙasar da muke takawa tana yi wa Allah tasbihi. Yashin nan guda biliyan dubu nawa ne, ba mu san adadin shi. Don haka idan kenan muka ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai dawo da amfanin ne wa mu, za mu more shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Shi sa zaka ga idan kana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wata magana mai muhimmanci, zai yi magana wadda ta shafi muminai kadai, zai yi magana da wadda ta shafi mutanen kirki kadai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kawo maganan tsoron Allah a ciki. Idan ka duba kamar hadisin Abi Umama al-Bahili wanda Imamu Tirmizi ya rawaito shi kuma ya hassana shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqullaha wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u umara'akum tadkhulu jannata rabbikum. Kaga sharadin da Annabi ya bayar, ittaqullah, ku fara jin tsoron Allah. Idan kuka ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, sai ku yi sallolinku guda biyar da Allah ya farlanta muku, wa sumu shahrakum, ku yi azumin ku na watan Ramadana, wa ati'u umara'akum wa adu zakata amwalikum, ku bayar da zakkan dukiyoyinku, wa ati'u umara'akum, ku yi biyayya wa shugabanninku. Idan kuka yi haka tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannan Ubangijinku. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya fara ce mana mu ji me tsoron Allah. Shine mukullin da zai buɗe idan kai sallah, sallan ta karbu, azumin ya karbu. Azumi idan ka karanta, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Shi kanshi azumin ma abin da yasa aka ce bi saboda mu samu jin tsoron Allah ne. Dan haka Allah Maɗaukaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sai ka yi kyawawan ayyuka akan munanan ayyukan da da ka kasance kana yi. In dai ka biye kyawawa da munana bayan ka ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai yafe maka dukkan waɗancan kusakuran da ka aikata a baya. Amma sharaɗi sai ka ji tsoron Allah tukunna. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haithu ma kunt, a duk inda ka kasance, wa atbi'is sayyi'ata alhasana, sannan sai ka biyar da kyawawan ayyuka akan munana, tamhuha, za su shafe maka waɗancan munana. Amma sharaɗi shine jin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Nu'man ibn Bashir zaka ji yana ce ma ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah sai ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Duka irin waɗannan suna cikin maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masu muhimmanci, amma baya fara su sai ya kira jin tsoron Allah. To menene tsoron Allah?
Malamai sun tattaro daga cikin abubuwan da magabata suka fassara abin da ake cewa tsoron Allah. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma surikin shi, Sayyidi Ali radiyallahu anhu, Allah ya da shi, yake cewa taqwallahi ta'ala, abin da ake nufi da jin tsoron Allah madaukakin sarki, hiyal khawfu min aljalil, shine ka dinga kiyaye wa mabuwayi, ka dinga kiyaye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah ba kaman tsoron soja ba ne, tsoron Allah ba kaman tsoron ɗan sanda ba ne. Ka kiyaye wa Allah subhanahu wa ta'ala kan duk abin da ya umarce ka, duk abin da ya hane ka, ka kiyaye. Ka duba tausayi irin na Allah da ya turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin addinin Musulunci sai kaga kamar yana da wahala, kamar yana da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma nahaitukum anhu fajtanibu, duk abin da muka ce kar ku aikata wannan ku nisance shi, amma wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da muka ce ku aikata ku zo da shi daidai iyawanku. Kaga tsoron Allah madaukakin sarki kenan. Ka dage ka kiyaye duk abin da Allah ya hana, amma duk abin da Allah ya yi umarni ka zo da daidai iyawanka. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ara'aita idza sallaitu al-maktubati wa asumtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid ala dhalika shay adkhulu al-janna? Yace, ya Rasulallah, ya kake gani idan na yi salloli na guda biyar, asubahi, azhar, la'asar, maghrib da isha, wa sumtu ramadana, na yi azumin watan Ramadana, wa ahlaltu halala, duk abin da Allah ya ce halal ne na ɗauki wannan abin a matsayin halal na halatta shi, wa haramtu harama, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan haramun ne na haramta shi. Ya jaddada ya ce, walam azid ala zalika shay, amma ban ƙara komai akan haka ba, shin zan shiga aljanna? Annabi ya ce za ka shiga aljanna. Ka duba aiki ƙwaya nawa ya ɗauka addinin Musulunci, ƙwaya huɗu kawai. Saboda haka ba tarin yawan ayyukanka ba, ka kiyaye wa Allah subhanahu wataala akan abubuwan da kake aikatawa. Dan haka Sayyidi Ali radiyallahu anhu yake cewa wal amalu bit tanzil, sannan duk abin da zaka aikata ka yi aiki da abin da Allah ne ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aikinka da zaka aikata, saboda kai a matsayinka na musulmi babu wani abu da zaka yi a rayuwanka face sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ma bayani akan shi. Shi sa idan kana kallon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in aka ɗau wani hadisi ana fasara, kawai sai kaga Annabi kamar da kai kadai yake magana. Kawai sai kaga kawai kai Annabi ya centralizing yana magana da kai, direction in maganar gaba ɗaya zaka ɗauka da kai ake. Saboda haka babu wani abu da zaka nema face yana cikin abin da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan yake cewa warrida bil qalil, sannan ka yadda da ɗan kaɗan, kar ka sa zuciyarka sai ka tara mai yawa. In Allah ya baka mai yawa ka more, in Allah ya baka kuɗi ka ci su da kyau, ka ci a nitse, ka more su yadda ya kamata, ka yi gida mai kyau, ka hau mota mai kyau. Alƙur'ani ne Allah ya faɗa, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatun yawm al qiyamah kadhalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce waye ya haramta a ji daɗi a duniya, waye ya haramta kayan daɗi da Allah ya saukar a duniya da daɗaɗa na daga arziki? Ya ce in ma baka sani ba, hiya lilladina amanu, na waɗanda suka yi imani. Wata ayar yake cewa wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya ce ka nema daga abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira, ka nemi aljanna da kuɗin da Allah ya baka, amma kar ka manta rabonka na duniya. Kana da kuɗi ba ga kana sa kaya mai kyau ba, kar ka yi wa kanka wannan wautar. Kana da kuɗi ba a cin naman kaza a gidanka. Sheikh Abdallah ya ce ka karya kashi, ya ce kas ka ci kuɗinka kenan, ka more su yadda ya kamata. Don haka ya ce amma warrida bil qalil, ka dage ka dinga yadda da kaɗan abinda Allah ya baka, ka ɗauka shine naka, ka yi amfani da shi, ka yi bautar Allah cikin nutsuwa. Yake cewa wal isti'dadu li yawmir rahim, sannan abinda ake cewa tsoron Allah, al isti'dadu li yawmir rahim, ka yi shiri, ka yi tanadi na ranar tafiya, ranar da za ku haɗu da mala'ika. Shikenan ranar idan ka ga mala'ika babu wani kuma maganan dawowa duniya. Duk wanda ya haɗu da mala'ika shikenan magana ta ƙare.
To al-isti'dadu li yawmir rahil, wannan yana daga cikin tsoron Allah. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowace rai a cikin ku ta je ta duba ta ga me ta aikata don gobe. Ba gobe Asabar ba, a'a, gobe alkiyama. Yanzu idan na mutu yau, ya za ta kasance gobe? Wata rana ana hira sai wani ɗan uwa ya ce shi fa ya rantse da Allah in aka ɗauki ran shi yau akwai hayaniya a lahira. Ya ce akwai turka-turka. Shi sa Allah ya kira masu imani. Amma ka san wani abu, in da gaske yake fa wannan ma imani ne, ya san me yake yi kenan. To me ya kamata yanzu yayi na biyu? Sai ka gyara. Amma wallahi wani a duniya ma bai san da wannan ba. Saboda a ce za ma ka iya tuna yanzu in na mutu ya za ta kasance a lahira, wallahi kana cikin mutanen kirki. Amma wani yanzu shi fa duniyar kawai ya tasa a gaba. So nawa malam a nan yana ba mu labari, wai mutum zai laifi, zai cuce ka, kamar magana ya ce ka banni da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ka ji Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kowace rai a cikin ku ta koma ta yi duba ta ga me ta aikata don gobe. Maganar ba ta ƙare ba sai Allah ya sake cewa wattaqullaha. A tunanin ma in ka je ka ji tsoron Allah, ni na ji tsoron Allah a tunanina, kai ka ji tsoron Allah a tunaninka, ka ga yau idan na mutu ya za ta kasance. Wal isti'dadu li yawmir rahil. Sannan ka yi shiri zuwa ga ranar tafiya. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya masa rama, yake cewa at-taqwa huwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya bi fi'li amri Allah, bi fi'li ma amara Allah bihi wa tarki ma naha Allah an. Shekul Islam yake cewa abinda ake nufi da tsoron Allah, na kawo mana tarifin malamai da yawa amma na lura ba lokaci kuma maganganun suna da ɗan yawa, za mu yi roshin. Yake cewa abinda ake cewa tsoron Allah, abinda ake nufi da taqwa shine an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Ka dage ka je ka siyo kankare da siminti da rodi da duk wani abin da ya kamata da block mai kwari, ka gina shamaki tsakaninka da azabar Allah. Yaya za ka samo waɗannan block da simintin da kankara? Shine ya ce bi fi'li ma amara Allah bi. Shi simintin da ake kare kai daga azabar Allah shine ka aikata duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Wanda duk Allah ya hore ma cikin umarnin shi ka aikata, kar ka yi sakaci, kar ka yi wasa. Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai irin wannan sai yadda za ka gano malaman nan kawai Allah ya musu baiwa da hikima, Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga kaman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yake fassarawa ana. Annabi ya ce ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akaka biwajhin taliqin walau an tafruga min dalwika fi ina'il mustasqi. Yake cewa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, karkare na aikin alkhairi komai ƙarancin sa, walau an talqa akaka biwajhin taliqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne kamar murmushi, lada ne in kai musulmi ne. Kai musulunci ya haɗu. Malam kawai wai kaga ɗan uwanka kamar murmushi, Allah sai ya baka lada. In ba a musulunci ba ina aka samu wannan? Amma ya za a yi ka samu wannan ladan? Sai ka ji tsoron Allah. Da haka bi fi'li ma amara Allah bihi wa tarki ma naha Allah anhu, sannan ka nisanci duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya menene ya haramta. To ita wannan kalma ta taƙawa tana da falala da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ayoyi ba za su ƙirgu ba, ga sunan da yawa na falala na jin tsoron Allah. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki, malamai suka ce wannan kalmar ta tauhidi, ta taqwa, kalma ce ta tauhidi. Anna kalimatat tauhidi la ilaha illallah tusamma kalimatu taqwa. La ilaha illallah da mutum zai faɗa ya shiga musulunci, ita kanta ana kiranta kalma ce ta tsoron Allah. Allah da kanshi ya kira la ilaha illallah da kalma ta me? Ta jin tsoron shi. Kenan ana tsammani duk wanda ya faɗi la ilaha illallah to a same shi da me? Da jin tsoron Allah. Akwai wata rana bai kai sati 3 ba ko 4 kenan da malam ya yi mana wani karatu. Mun haura da ɗan uwa muna tafiya, ya ce a duk karatun da aka yi yau ba abin da ya shige shi irin magana ɗaya.
Ranar da malam ya yi magana akan kasuwanci, ya ce akwai wasu suna zuwa wurin waɗannan mutanen da ba musulmai ba, kafirai, sai su je su awo menene, su auno dawa da suwaye da suwaye da suwaye. In suka zo su kuma nan sai su rage su cuci mutane. Ya kamfata, ya mugun ɗiba, ya tara da hannu ya ɗiba. Wai sai yar uwar ita ɗayan kafiran take ce mata, ke ba ki ga irin awon da yake yi ba? Sai ta ce, a ki rabu da shi, ai musulmi ne. Kenan har wanda ba musulmi ba ma ya san kai ana tsammanin a same ka da menene? Jin tsoron Allah. Saboda la ilaha illallah kalimatu taqwa, kalma ce ta jin tsoron Allah. Bai kamata kuma ka faɗi la ilaha illallah ba sannan a same ka kai baka jin tsoron Allah. A maganan ka ba jin tsoron Allah, a aikin ka ba jin tsoron Allah, a amana baka da tsoron Allah, a shungula tsakaninka da mutane na mu'amala baka da jin tsoron Allah. To ina amfanin kalimatu tauhid ɗinka? Bata zamto kalimatu taqwa ba. Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatan taqwa. Kuma ya lazumta musu kalmar nan ta jin tsoron Allah, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah mu ya zaɓa ya ba kalmar? Ya ce wa kanu a haƙƙa biha wa ahlaha, saboda ku kuka fi cancantanta, ku ne ma'abotanta. Don haka bai kamata bayan kana furta la ilaha illallah ka zamto mutumin da baka da jin tsoron Allah, ka zamto mutumin da baka da takawa, ka zamto mutumin da zaka jawo addinin musulunci aibi. Saboda haka kalmar la ilaha illallah kalimatu taqwa, ita ce kalma ta jin tsoron Allah. Abu na biyu, amara Allah ta'ala ibadahu biha ammatan wa amara almu'minina biha khassa. Allah ya umarci bayan shi gabaki ɗaya su zamto masu jin tsoron Allah. Duka mutane Allah gabaki ɗaya bayan ya haɗa su ya ce ku ji tsoron Allah, amma ya ware muminai saboda muhimmancinta da cewa ku muminai ku ne waɗanda za ku yi biyayya ga Allah. Sai Allah ya keɓance ku a wasu wurare, ya kira ku da cewa ku daɗa zamtowa ku kuka fi cancanta da tsoron Allah. Da haka siffa ta jin tsoron Allah siffa ce ta mumini. Duk wanda yake jin tsoron Allah, wannan yana tabbatar da cewa shi mumini ne da yardar Allah. Allah ka tabbatar da mu akan jin tsoronka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce cewa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqu. Wannan addinin ku kenan, addini guda ɗaya, kuma ni ne Ubangijinku, saboda haka ku bauta mu. Addini a wajen Allah, addinin musulunci shi kadai ne addini. Don haka ku bautata wa Allah Maɗaukakin sarki, ku ji tsoron shi. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ya kira bayi anan ma, ya ku bayina ku zamto masu jin tsoron Allah. Amma a wani wuri sai ya keɓance masu imani, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Kaga yadda ya kira sauran, ya ibadi fattaqun, amma da ya zo kan bayin Allah muminai, saboda ana tsammanin idan aka ganka a ga jin tsoron Allah, ana tsammanin idan aka ganka a ga tsoron Allah a jikinka, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta. Kamatar jin tsoron Allah, cancantar jin tsoron Allah, yadda ya dace a ji tsoron Allah, haka ya kamata a sami masu imani suna jin tsoron Allah. Wannan kalmar ta taƙawa, wasiyatul anbiya ili qaumihim, ita ce wasiyan da kowane annabi yake yi wa jama'arsa. Idan ka je suratu shu'ara, zaka ga yadda Allah madaukakin sarki ya kawo mana kissoshi na annabawa kamar su annabi Nuhu alaihi salam. Iz qala Nuhu, menene, iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Haka annabi Nuhu ya ce wa mutanen shi. Kaga tun manzon Allah na farko kenan, wasiyar da yake yi shine ku ji tsoron Allah. Ya zo kan annabi Hud, iz qala lahum akuhum Hudun ala tattaqun, iz qala lahum akuhum Salihun ala tattaqun, iz qala lahum akuhum Lutun ala tattaqun, iz qala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Mutanen Madayana kenan. Wanne ne daga cikin Allah bai aiko musu manzo akan cewa su ji tsoron Allah ba? Me yasa? Saboda muhimmancin wannan kalmar ta jin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a yi ibada ne. Wannan duk ibadun da muke aikatawa, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, ba don komai ba sai don taƙawa ta tabbata a cikin zukatan waɗanda suka kasance masu imani. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk wannan har zuwa makarantar nan da muka yi mu saurari karatu, ibada ne, bautan Allah ne. Me yasa? Saboda muna so mu samu takawa. Me yasa aka ce ku yi sallah? Saboda in kun yi za ku samu takawa. Me yasa ku yi azumi? In kun yi za ku samu takawa. Sadaka fa, in kun yi za ku samu takawa. Daraja makwabta, in kai za ka samu takawa. Girmama iyaye, in kai za ka samu takawa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda shi ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suke gabaninku, ba dan komai ba, la'allakum tattaqun. In kuka yi haka tabbas za ku samu jin tsoron Allah. Allah ka tabbatar da mu akan jin tsoronka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita wannan takawan inda ake samunta, ake kwaɗayin a ganta a wajen mumini, ba ko ina ba ne sai a cikin zuciyarka. A ce can tsoron Allahnka ba wai na baki ba ne, ba wai na nuna wa mutane ba ne, a tsoron Allahnka ya zamto yana cikin zuciyarka ne. Amma in ka ji tsoron Allah a zuciya, sai Allah ya bayyana shi a cikin aikinka, duk ɓoye wanda za ka yi. Na taɓa karanta wani athar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ka shiga ƙasan ƙasa ka yi gida mai gangara, a ce yana da abin nan step a cikin ƙasa, mai suke ce mai underground, mai gangara 70, mai abin nan step 70, mai lifta 70 kenan ko? Ka je ƙasan na 70 in ka yi wani aiki na jin tsoron Allah, in dai za ka ci gaba da ɓoyewa, wata rana sai Allah ya bayyana kai mutumin kirki, ko kana so a gane ko baka so. Haka nan idan kana aikata na banza, duk inda ka je ka ɓuya, wallahi wata ranar kai wasa Allah ya tauna ma asiri. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ka san Allah ya tauna ma asiri akwai tashin hankali, akwai masifa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ka san yanzu ko kai Allah, Allah ka sake shiryar da mu. Wanda fa ya haukace wai sai ya ce shi gara tonan asirin lahira. Jahannama fa kenan fa. Kai a duniya ma ba a neman tonan asiri, wai shi gara tonan asirin lahira. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kyautata mana imanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almuslimu akul muslim, la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu, at-taqwa ha huna, wa yashiru ila sadrihi thalatha marratin, bihasbi imri'in min ash-shayri an yahqira akahu al-muslim, kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi yake cewa musulmi dan uwan musulmi, la yazlimuhu, kar ka zalunce shi, wala yakhzuluhu, kar ka dinga tabar da musulmi, kar ka dinga cewa musulmi banza, wai ka cewa mutum banza, kar ka yi wa musulmi haka. Musulmi ba banza ba ne, kai mutum ma ba banza ba ne, dole sai ka yi zagi. Kar ka tabar da shi, wala yahqiru, kar ka wulaƙanta shi, kar ka ciwa na keta shi, na marrashin mutunci. Nabi ya ce kar ka yi wa musulmi haka, saboda attaqwa ha huna, tsoron Allah a cikin zuciya yake. Ka zamto mai tsoron Allah, mai kyakkyawar zuciya, ka kyautata wa kowa, ka yi rayuwa mai kyau da kowa, Allah Maɗaukakin sarki zai so ka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To menene falala da ake samu idan aka ji tsoron Allah? Menene ɗanɗanon da zaka samu idan ka zamto mai jin tsoron Allah? Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya biya shi duniya da lahira. In dai ka ji tsoron Allah, to Allah sai ya biya ka, sai ya baka sakamako, sai ka mori ta gomashin haka a duniya, sannan a lahira ma sai ka mora. Don haka malamai suka ce abu na farko da ya fi daɗi saboda jin tsoron Allah shine mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala, samun soyayyar Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu yau mu ce an gama karatun nan, kawai ka koma gida, sai kai sa ɗaya daga cikin mahaifanka ko su biyun duka suna rayu, kawai kana koma gida sai aka kira ka, wane? E, na'am. Kana shigowa ɗaki suka ce zauna, sai ka zauna. Sai in babarka ce ta ce, wane, ka san abin da yasa na kira ka? Ka ce a'a. Ta ce na kira ka ne na ce ma ina son ka. Da Allah ka iya bacci yau? Wallahi kana da hankali ba ka iya bacci, saboda daɗi kawai ya ruɗa ka. Kai ka san babarka tana son ka, amma ta kira ka ta ce na kira ka ne na faɗa maka ina me, ina son ka. Kai, wannan daɗin ya kai daɗi. To ya za ka ji idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ina son ka? Allah ya ce ma wane, ina son ka. La haula wala quwwata illa billah. To.
To ya za ka yi ka samu wannan soyayyar ta Allah? Allah yana faɗa bayi yana son su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce idan Allah yana son bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce, "Ni ina son wani, don haka ka je ka faɗa wa mala'iku ina son su, su so shi." Shikenan sai mala'ika Jibrilu ya sauko sama, sai ya ce, "Ya ku taron mala'iku, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Babu wanda ya san yawan mala'ikun Allah sai shi kadai. Sai ya ce musu, "Allah ya ce yana son wane a duniya, kuma ku so shi." Sai su ce, "Mu ma muna son shi." Sai mala'ika Jibrilu ya kira akan mutanen duniya ya ce, "Allah ya ce yana son wane, ya ku mutanen duniya ku so shi." Shi sa haka kawai sai kaga kana son wani mutumin kirki, amma da kaga kana son otherwise, to ka hada da istighfari. Wallahi wai wata rana wai mala yana faɗa mana wai ya je siyan wani magani, kaka ne sunan shi ko kata kaka, maganin mura ko yayi sallama a bikin dalaban kaka, kawai sai wai ya ga wani yaro ya ga, sai ya ce, "Ah, me ya faru?" Sai abokin yaro ya ce, "Ka kira masoyin shi ne a yan bolaye, ai mugun ƙaunarsa yake." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kaji masifa malam. Amma in kaga kana son masu imani ko, to wallahi tallahi ka gode wa Allah. Kiran da Allah ya sa mala'ika Jibrilu yayi na mutane su so shi, to kai kana cikin waɗanda ma Allah ya zaɓa su mutanen kirki, ba ƙaramin abin kirki ba ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki zai so duk wanda yake jin tsoron Allah. Bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Bala, kai ku saurara, man aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alƙawarin shi da ya ɗauka tsakanin shi da Allah, wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son mutane waɗanda suke masu yawan jin tsoron Allah. Hakanan abu na biyu, rahmatullahi fi dunya wal akhirah. Da tsoron Allah ana samun rahama a duniya da lahira. Idan ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya ji kanka duniya da lahira. Zaka more a duniya, a lahira ma ka samu sauƙi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk. Qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya ce rahamata ta kewaye duk wani abu da kake tunani, duk wani abu da ka sani da wanda baka sani ba, rahamar Allah ta kewaye shi. To sai ya ce amma ka ji, fasa'aktubuha lil ladina yattaquna. Zan rubuta, zan bayan da wannan rahaman ne kadai ga waɗanda suke jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duniya da lahira in kana so ka samu sauƙi, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah rahaman shi tana nan a ko'ina. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah kadai, ka ga yadda Allah zai ma ƙofofin rahama, ka ga yadda Allah zai ma fatalin arziki. In kuɗi kake so, in ilimi kake so, ka ji tsoron Allah ka gani. Wanne ne Allah bai faɗa a cikin Qur'ani ba? Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ka ji tsoron Allah ka ga yadda Allah zai baka ilimi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda yana gaba za mu zo kan shi. Na haka Allah madaukakin sarki ya ce, wa rahmati wasi'at kulli shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Zan rubuta ta, zan bayar da wannan rahaman ne lil ladina yattaquna, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, kuma suke bayar da zakkan dukiyoyinsu, walladina hum bi ayatina yu'minun, kuma zan bayar da ita ne kadai ga waɗanda suka yi imani da ayoyina. Sannan ita wannan tsoron Allah sababun li'aunillahi subhanahu wa ta'ala wa nasri, sababi ne da ake samun taimakon Allah, sababi ne da ake samun nasarar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana a cikin Qur'ani, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lallai Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron shi, kuma Allah yana tare da waɗanda suke kyautata. Wallahi in dai kana jin tsoron Allah kana kyautatawa, to sai Allah ya zamto tare da kai. Duk tsanani da kuncin rayuwar da ake ciki, sai kaga Allah ya baka mafita. Jama'a da Allah, ba ma shan wahala, ba ma gasuwa, amma saboda imani fa duk Allah ya ɗauke mana. Dan Allah haka ne ko haka? Wallahi wani in ya tashi da safe, gaban shi abin da zai fara faɗuwa ras shine yanzu a ina za a samu kamu. Kan yi an karfa sai ya ga har an sha kunu da kosai fa. Ya aka yi? Saboda jin tsoron Allah. Inna Allah ma'al ladina taqaw. Allah yana son masu jin tsoron shi. Baka da ko sisi, amma ka yadda ba za ka ci haram ba. Baka da ko sisi.
Ka yadda ba haka zalunci wani ba, Allah zai taimake ka. Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron shi, yana tare da masu kyautatawa. Ka kyautata wani, kai ma Allah zai kyautata maka. Ka kyautata wa mutane, ka ga yadda Allah zai kyautata maka. Kar ka samu kawai ka noke, ka riƙe kai kaɗai, ba wani wanda yake amfana, ka zama maƙoƙo, Allah zai ƙuntata maka. Amma in kana baiwa mutane, kana kyautata musu, Allah zai soka. Naka da tsoron Allah ana samun taimakon Allah maɗaukakin sarki. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan tsoron shi a matsayin, kasan mutane da yawa ba san me yalwatan arziki ba. Wani ya ɗauka wai shi yalwatan arziki shine sai ya tara miliyon dubu kaza ko biliyon dubu kaza. Ka ji wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan hadisin yana da kyau al'ummar musulmi mu je mu dinga tunani akan shi, ka ga irin rahaman da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmin, faka'annama hizat lahu dunya biha zafiriha." Annabi ya ce: "Man asbaha minkum," duk wanda ya wayi gari daga cikinku, ya ku bayin Allah, aminan fi sirbihi, lafiya kalau, menene, zuciyar shi hankalinta a kwance, garinsu lafiyan garin kalau, ba wani tashin hankali, ba rikicin komai, mu'afan fi jasadihi, sannan kuma jikin shi lafiya kalau, ka tashi ba ciwon kai, ba tuntube, ba komai, inda hukutu yaumin, kana da abincin da zaka ci a gidanka na rana ɗaya. Annabi ya ce to kai a wajen Allah fa, faka annama hizat lahu duniya biha zafiriha, kaman Allah ya baka duniya ne da sasanninta. Duk wanda kaga ya tashi lafiya kalau, garinsu lafiya kalau, to wallahi ni'iman nan girmanta a wajen Allah ranan kamar kai ne sarkin duniya. Amma ba ma tuna wannan, ba ma tuna wannan. Mu damuwan shine sai Allah ya ba mu tarin kuɗi mai yawa kafin sai mu gane Allah ya mana arziki. Kuma duk wayannan alƙawarin Allah ya cika mana. Yanzu ga shekarar nan za ta ƙare, wallahi da za a kawo mala'iku su tsaya a ƙofar masallacin nan a ce sai kowa ya faɗa shekarar nan complete a lafiyar ka kalau, ran da ka fita gida ka je ka dawo kwana 3 ba a ci abinci a gidanka ba, ka faɗi ranakun, wallahi zai wuya a samu mutum biyu ko uku a nan. A ce ka yi kwana 3 a shekarar da ta wuce kaf, tun safe, rana, dare, a gidanka ba a ɗaura abinci ba. Duk wannan arzikin kai baka gan shi ba. Wata rana mun je wa'azi, sai wani ɗan uwa Mala Yakub ya ce ya kai yar shi asibiti. Da ya kai yar shi asibiti, kawai sai ya ji wani ya kira likitan. Suna magana da likitan, sai likitan yake ce mai, ka yi haƙuri, ka san haƙwaran ba wai a nan ake yin su ba, su original ne, daga Turai ake kawo su, duk ƙwaya ɗaya 250,000. Haƙorin nan ƙwaya ɗaya 250,000 za ka biya sai a sama. Duk ƙasusuwan da ka tauna da sallar nan kyauta. Bai ma ba arzikin nan duk bai ma ba. Dan Allah jama'a, haka ne ko haka? Wallahi wani ƙashin da baka tunani, kare ma sai yayi da gaske tauna ƙashin da ya same shi an gama. Face to face to ƙashin na ya mutu. Duk ka duba haƙori kawai malam, kar ka zo maganar lens in ido. Ka ga yadda ka je Madina akan ka ga yadda bayin Allah ake faka manya-manyan motoci. Mutum ya zo a duba mar ido, millions of naira mutum zai je India dan ido. Amma ka kalli fim, ka buga game, duk kyauta. Allah ya barka. Bai ma arzikin nan bai ma ba. Kuma ba duk wahalar nan da wai muke cewa muna sa, ko ni ina da gezina, wallahi ina da ita. Ɗaɗɗayan mu ne ba su ɗinka ta. To ina yake kenan? Allah ya cika mana alƙawuran. Ka sake jin tsoron Allah, zai sake buɗa mana. Allah ka buɗa mana. Na haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Wallahi in ka ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai baka mafita. Allah zai baka mafita. Kai, wannan satin da Malam Abba yana nan zai faɗa muku. Ranar Laraba akwai wani ɗan uwa zai yi aure. Zai yi aure, ya samu haya, kawai sai wani ya ce mai, "A'a, ka bar wancan gidan haya, Ka zo, ni zan baka wani gida, ina kan gyarawa, in na gama zan baka, sai ka zauna a ciki. Sai kawai ya bar wancan gidan da ya samu, ya zo kawai ya yi ta fafutuka, kawai yana jiran aishi da sun kawo amarya an gama me aikin sabon gida. Kawai yana zuwa kawai da yawa mai gida waya, sai ya ce wallahi ban gama aikin gidan ba sai nan da sati 2. Tashin hankali mala, aka ga rikici. Akwai rikici a maganar nan kowa. Ya ce mai to yanzu ya za a yi? Kuma shi ba a iya daga aure ba, saboda auren na yara biyu za a yi ko uku ne ma, kai ka zo ka ce saboda baka da gida a daga naka. Ya za a yi? Aka dinga kiran yan uwa, waye zai dan ara mana daki ɗaya sati 2 sai a daura auren? Waye? Babu. Har ƙarfe 10 dare. Kawai 10 dare tana yi, shi wannan bawan Allah da zai wannan auren yana da mata, kawai da yana da mata har biyu ma. Kawai mun dawo da daddare za mu ba shi labari, sai ya ce to ga abin da matan shi suka ce. Suka ce sun yi shawara, su ba su yadda a ɗauko 'yar mutane daga gidansu a kai ta wani gida da kayanta ta yi sati 2, sannan a sake ɗaukanta daga wannan gidan a kai ta wani gida. Su ba su yadda da wannan ba. Sannan kuma yarinyar nan su ba su yadda tana budurwa a yi aurenta a ce wai za a barta a gidansu sai ran da aka gama me samun ɗaki kan a kwashe ta ba. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce sun yi mitin da babar shi da uwar gida da amarya. Ita uwar gida da mata ta biyu, amarya kenan ta wancan lokacin kafin sabuwar amarya ko, za su je za su koma kwana a ɗaki ɗaya. Ita amarya in aka ɗauko ta ta ɗakin amarya ta biyun, matar shi ta nawa kenan? Ta biyu. Da shi da amaryar ce su ci angwancinsu a wurin dirran da aka samu ɗaki su tashi. Malam, ya kaga yadda Allah yake? Kai yanzu kana ganin wannan kasan tsoron Allah ne yasa aka ma matarka ta fita a ɗakinta ta je ka shiga da wata wata. Malam ya ce ko sahabbai ba a yi haka ba. To kai wani sahabi ka taɓa jin an yi haka? A sahabbai ma wa ka ji an yi haka? Ni ko a fim in Hausa da suke cewa ana yin kwamacala ban taɓa jin an yi irin wannan, saboda hankali ba zai ɗauka ba. Malam, matan suka shirya biki, suka ce in aka ka amarya a sata a nan ɗakin, mu za mu je can mu dinga kwana. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wannan yana daga cikin samarat na menene? Na jin tsoron Allah. Almu'minuna yantafi'una bil wa'z. Almuttaqun, masu tsoron Allah su kadai ne suke amfana da wa'azi. In aka yi mana wa'azi, aka yi wa'azi, zaka ga kadai wanda zai nemi hanyar da zai sa wa'azin a cikin aiki sai mai tsoron Allah. Wa musaddiqan in tsaya to haza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. An ce sura minti 5, to bari in je daidai nan kawai, tunda mun ji duka na duniya. Al'aqibatu lil muttaqin, ƙarshen sakamako mai kyau masu tsoron Allah ne suke samun shi. Allah Maɗaukakin sarki, Annabi Musa alaihi salam yake cewa mutanen shi ista'inu billahi wasbiru wa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ka tsayu ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi haƙuri, kyakkyawan ƙarshe wallahi na masu jin tsoron Allah ne. Kaga duk wannan azabar da ake sha yanzu, musamman mu ce a Plateau, wallahi tallahi duk ran da muka gyara zuciyarmu, muka kyautata, muka ji tsoron Allah, wallahi zaka ga yadda Allah zai mana. Wai ana tunanin yanzu deputy governor ya gagara mutane a Plateau State. Me deputy governor? Ku ji tsoron Allah ku gani. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ku yi iya wannan kawai. Allah ka ƙara mana jin tsoronka. Sannan da tsoron Allah Maɗaukakin sarki ake shiga aljanna. Shi yasa Allah yake faɗa mana jannati adini. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ita aljannan nan ta masu jin tsoron Allah ne. Wa qila lil ladzina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira lil ladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa lad darul akhiratu khair wa la ni'ma darul muttaqin. Za a ce ga waɗanda suka ji tsoron Allah, ma za anzala rabbukum, mai Ubangijinku ya saukar? Qalu khaira, sai ce mu duka Allah alkhairi ya saukar mana. Na haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wayanda suka yi kyakkyawa a wannan duniya To za su samu kyakkyawan sakamako a lahira. Wala darul akhiratu, kai, abinda Allah zai ba wa muminai a lahira, kai, wannan abu alkhairin shi ya kai alkhairi. Wala ni'ma darul muttaqin. Allah ya ce kai, madalla da ni'iman da gidan waɗanda suka kasance masu jin tsoron Allah. Allah ya sa muna cikin su. A ƙarshe Allah madaukakin sarki yake faɗa mana mathalul jannati allati wu'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta am'a'ahum. Allah ya ce misalin aljannan da duk wanda yake jin tsoron Allah, bayan duk ni'iman da Allah ya maka a duniyan nan, to akwai aljanna. To waya misalin aljannan waɗanda suke jin tsoron Allah take? Ya ce fiha anharun min ma'in gairi asini, akwai wani ƙorama, akwai ƙorama na ruwa wanda ba mai makaki ba, ruwan baya sarƙaƙewa, ainihin pure water, ainihin ruwa mai daɗi malam, ka sha kai mankat. Wa anharun min menene? Min labanin lam yataghayyar ta'amu. Yanzu ba a rufe masallacin na a ce rabanka da Luna tun yaushe, sai kaga sai su hana da wani, kar a zo kan Peak. Wallahi tallahi, ka san yanzu da ka dan samu dan Lipton in ka aka dan hada da yar citta, ka ji ana ya fi daɗi. Wallahi ya fi daɗi, wallahi ya fi daɗi. Wai Lipton da citta, kai ka ci, wai ya fi daɗi. Lokacin muna kashara har wata hikima na goni yayi, shi in zai taho da garin sai ya siyo irin Jolly Juice ɗin nan, irin mai mugun zaƙin nan. In ya zo da ya ɗan tafasa ruwa sai ya zazzaga, ya ce ya fi daɗi, ba sigawa komai, ya ka sha ka ƙoshi. Amma aljanna malam, ƙorama ce ta madara za ta dinga bi ta ƙofar gidanka malam, ga ta nan ta cikin falo, ta babban falon, sai dai kawai ka kandama ka sha. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga wata irin giya malam mai daɗin sha ga mashaya, mu kenan. Allah wa anha, Allah ya samu yan aljanna. Allah ya sa kar mun gama jin daɗin aljannan nan kenan a duniya. Ka san a ce ka gama jin daɗin aljanna a wurin wa'azi, Allah ya kiyaye, Allah ya sa ba mu ba ne. Wa anharun min asalin musaffa, sannan da wata irin tatacciyar zuma wadda ake samunta a duk lokacin buƙata, duk lokacin da kake so ka sha zuma ka koshi. Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarat. ‘Ya'yan aljanna suna da dukkan wani ‘ya'yan nau'i na ‘ya'yan itace da suke so a cikinta. Sannan wa magafiratun min rabbihim. Allah madaukakin sarki an ce aljanna sai ya dan tsokano dan aljanna. Ya wo kuna yi ce ka tuna ran da kai satar naman miya, sai ka ji gaban dan aljanna ba to dan kankanin laifi ya kai ka ce to Allah ba ka ce ka yafe bai ce a na dan taba ka ne a wa magfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun finnar. Wallahi yanda ka ji wannan ni'imar za ta tabbata ga 'yan aljanna, haka mummunan azaba za ta tabbata ga 'yan wuta. Wasu kuma an hamiman, za a shayar da su wani irin mugun ruwan zafi, faqatta am'a'ahum, zai dinga yayyanke kayan cikin su. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalam.